أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan karatu da muke gabatarwa na koyon ilimin nahawu cikin harshen Hausa, a cikin wannan littafin namu mai albarka, An-Nahawul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya. A ci gaba da karatu mu insha Allah zai kasance shine alfa'il. Alfa'il. Na'am. To alfa'il da ake kamar yadda ake ganin sa gashi nan. So dama muna farawa da ƙa'ida ne. Yace alƙa'ida. Alfa'ilu, abinda ake ce ma fa'ili, abinda ake kira fa'ili a nahwu shine ismun marfu'un taqaddamahu fi'lun, suna ne abin wa raf'a, ƙarshen sa raf'a gare shi. Duk lokacin da aka ja mace wasali ga nahwu, to ana nufin ƙarshen kalma mai ta ƙare da shi, raf'a ne ko nasba ko kasra ko sukuni. Duk lokacin da gaji an ce abu kaza marfu'i ne ko abu kaza mansubi ne, to ƙarshe ake magana. Don haka ismun marfu'un suna ne abin wa raf'a, taqaddamahu fi'lun, aiki ya gabace shi. Fi'ili taqaddamahu fi'lun, aiki ya gabace shi. Wa dalla ala allazi fa'ala al-fi'la, kuma yayi nuni akan wanda ya aikata aiki. Na farko suna ne abin wa raf'a. Na biyu sai fi'ili ya zo sannan ya zo. Na uku dilalatihi ala allazi fa'ala al-fi'l, nuninsa akan wanda ya aikata aiki. Wannan shine daga cikin alamomin da ake gane su da shi, ake gane shi da su. Al'amthila ya ce misalai: ɗaral usfuru, tsuntsu ya tashi. Jaral hisanu, doki ya yi gudu. La'ibal waladu, yaro ya yi wasa. Ya'umu samaku, kifi yana iyo a cikin ruwa. Yalsa'ul ba'udu, sauro yana cizo. Ta'kulul bintu, yarinya tana cin abinci ko tana ci. So idan muka zo muka ɗauki wannan fi'illai, karatunmu na baya da ya gabata an san mun yi fi'ili madi, fi'ili mudari'i, fi'ili amri. So muka ɗauki wannan kalmomin na farko, ɗara da jara da la'iba, za mu ga dukkan su fi'ili madi ne, domin cewa kai ɗara ya tashi, jara ya yi gudu, la'iba ya yi wasa. Kaga aiki ne wanda ya riga ya gabata. Yawwa. So abinda muke son mu gane a nan, tun da an ce ya yi, ya tashi, ya yi wasa, ya yi gudu, so wane ne ya yi? Wanda ya yi aiki yanzu shi muke son mu gane. Haka al'usfuru, tsuntsu ya tashi. Kaga nan al'usfuru, jaral hisanu, doki ya yi gudu, alwaladu, la'ibal waladu, yaro ya yi wasa. Kaga nan al'usfuru shi ya tashi da kansa, sannan gashi ya ƙare da raf'a, sannan ya yi nuni shi ya tashi da kansa, sannan sai da fi'ili ya zo sannan ya zo. Shi ma hisan haka, sai da fi'ili ya zo sannan ya zo, sannan ya ƙare da raf'a, sannan ya nuna shi ya yi aikinsa da kansa. Haka alwaladu, sai da fi'ili ya zo sannan alwaladu ya zo, sannan ya ƙare da raf'a, sannan shi ya yi aikinsa, ya yi wasarsa da kansa, ba wani ya yi masa ba. So haka duk lokacin da zaka gina wata jumla wadda kake son ka fitar da fi'ili da fa'ili a ciki, to dole sai ka fara kawo fi'ili sannan fa'ili ya biyo baya. Yanzu misali nan ɗara al-usfuru. Yanzu idan ka zo ka ce al-usfuru ɗara, ka yi akasi, ka mai da wannan farko, ka mai da wannan ƙarshe, jumlan ka ta yi, amma mubtada labari ka bayar. Mubtada da labari ne, ba fi'ili da fa'ili ba ne. Saboda haka sai idan fi'ili ya zo farko, fa'ili ya biyo shi a baya, to sannan ya zamo wato ainihin fi'ili da fa'ili. Haka nan nan in ka duba shi kuma ya'umu, yalsa'u, ta'kulu, wannan dukkan su fi'ili mudari'i ne. Domin cikin sharuɗan da muka ambata mun ce ya yi nuni akan abin da ake ciki, ya ƙare da raf'a, shi fi'ili mudari'i.
Sannan ya fara da ɗaya daga cikin harufin mudara'a, shine ya'un ko ta'un ko nunun ko hamza. Gashi wannan ya fara da ya'un da shi da wannan, wannan ya fara da ta'un. So kaga za mu ce kenan ya'umu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Shi ma nan yalsa'u fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Ta'kulu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Sai mu ce as-samaku fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi shi ma ad-dammatu zahira. Al-ba'udu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Shi ma al-bintu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. So haka ake li'irabin duk wata jumla da ta zo da siga irin wannan. Nan siga ce ta me? Ta fi'ili madi. Nan siga ce ta fi'ili amri. Ɗara fi'ilun madun, al-usfuru fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Wannan mabniyun alal fathi ake kira shi. Ɗara fi'ilun madun mabniyun alal fathi, yake misalin ya gabata a baya da sauransu. So wannan kenan. In mun dawo albahath, ce al'amsalatu sabiqa kulluha jumalun, misalan da suka gabata dukkaninsu jumloli ne. Wa kullu jumlatin minha, kowace jumla daga cikin su, ta takawwanu, ta haɗu ne, min fi'ilin wasmin, daga fi'ili da suna. Fa idza bahathna, muka yi bincike, fil amsalati thalatha ko na'am, al'ula, ga misalai uku na farko, nara za mu ga annal ladhi, nara za mu ga annal ladhi tara, cewa abun nan da ya tashi, huwa al-usfur, shine tsuntsu, shi ya tashi da kansa. Wallazi jara, wanda ya gudu da kansa, huwa al-hisan, shine doki. Wallazi la'iba, wanda ya wasa, huwa al-waladu, shine yaro. Fa yakunu al-usfur, sai tsuntsun nan ya kasance, huwa alladhi fa'ala at-tayran, shine wanda ya aikata tashi da kansa. Wal hisanu huwa alladhi fa'ala al-jarya, doki shine wanda ya aikata gudu da kansa. Wal waladu huwa alladhi fa'ala al-laiba, shine wanda ya aikata wasa da kansa. Walizalika, saboda haka, yusamma kullu wahidin, ake ambaton kowanne, min hazihil asma, daga cikin waɗannan sunaye, al-thalatha, guda uku, fa'ilan, ake kiran shi fa'ili. Wa kaza yuqalu, haka ake faɗa, fi baqiyatil amsala, ga sauran misalai. Wa iza nazarna, muka dubi, ila kulli ismin, ga kowane suna, lamsa ce sabiqa, ga misalan da suka gabata, wajadna, za mu same shi, masbuqan, an riga shi, bi fi'ilin, da fi'ili. Wajadna, za mu samu, akhirahu, ƙarshen sa, marfu'an, an masa raf'a. Wahalun majara, haka abin ya gudana. Insha Allah wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma faɗakar da mu, so zai iya yi a comment section. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.